Wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari mu yi amfani da wannan ɗan gajeren lokaci da muke da shi na bayan karatu, mu gabatar da wasu 'yan uwa baƙi masoya cikin ɗaliban ilimi da suka kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. Ɗaya daga cikinsu, Injiniya Muhtar daga ƙasar Faransa ya taho musamman ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Na biyu, Dr. Aliyu Muhammad, shi kuma daga Cairo yake, a can yi karatu ko yake karatu, akwai kuma dai wata ƙasar da yake wata mu'amala kuma bayan nan. Shi ma zan kira shi dan uwa Injiniya Muhtar daga ƙasar Faransa ya kawo, zai zauna a nan don saboda ya dan tattauna da mu akan wasu abubuwa, yaya musulunci yake a ƙasar Faransa, sannan yaya suke yi a dangane da addini da haƙurin da suke yi da kuma irin ci gaban da ake samu yau da gobe akan addini a can. Shi dan uwa Dr. Aliyu Muhammad, ka tashi ka tsaya. Dokta, tashi ka miƙe. Yawwa, Dr. Aliyu Muhammad dan uwanku ne, ɗalibi ne. Shi wannan mahaddacin Ƙur'ani ne. Mahaddacin Alƙur'ani ne, Allah ya bashi Alƙur'ani, kuma gwani, sannan kuma ɗan boko ne. Allah yana cikin ɗalibanmu waɗanda suke masu ƙoƙari a ƙasar Misra, kuma likita ne. Ya haddace Ƙur'ani, ya san hadisai, ya san ilimin addini, kuma ya switching ya karanta likitanci. Yanzu haka wannan dokta ne. Yana da ƙoƙari kuma yana da awa. Yanzu haka yana karantawa a can, suna karantar da ɗalibai da yawa a Misra. Duk wani ɗalibi idan ya je inda suke, suna da programs kuma suna bi suna karantar da ɗalibai. Kuma sirikin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne. Akwai jama'ar malam a gidansa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ba shi lada. Shi kuma wannan bawan Allah gashi nan zabgege dogo, Injiniya Muhtar, shi wannan masoyi ne sosai kuma ɗalibin ilimi min zaman lokacin Malam Jafar rahimahullahu ta'ala, suna cikin matasa. Ɗan Nijar ne, amma yana da kwanya, yana da ƙwaƙwalwa, yana aiki. Zai faɗi irin gurin da yake aiki, wuri ne mai daraja, mai matsayi. Yanzu wannan haka ƙasar Nijar tana buƙatarsa wannan. Yanzu ƙasar Faransa wannan jari ne a hannunta dangane da wannan bawan Allah. Kuma daga cikin falalarsa shine duk wani malami da za ku ji shi an gayyace shi a ƙasashen Turai, Germany, Italy, Faransa, ina ne, Paris, wane ne, waɗannan su ne. Ba zai yiwu ba ne ba ma ka shiga ƙasar ma baka haɗu da su. Waɗannan su suke zuba dukiyarsu, suke hidima wa malamai, su ta ɗaukan malamai a ta da'awa. Kuma su suke ɗaukan mutane su kai su duk wani wuri da ka sani na tarihi, har irin su Ƙurɗuba ɗin nan da ake faɗa na su Imamul Ƙurɗubi da waye da sauransu. Duk malaman nan da kuke ga suna zuwa, insha Allah suna tare da su. Yana da ƙoƙari sosai. Kuma abin mamaki, kaga a Nijar yake amma a Najeriya yake. In ya zo sai taho da iyalinsa. San malamai ne da shi fiye da yadda ke tsammani. Sai zo ma gida da shi da mahaifiyarsa da matarsa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Yana ƙauna. To haka yake, sai ya ɗauki hutunsa. Mutum ne mai tsada wannan mutumin a ƙasar wallahi. Da haka ya zo ya kawo mana ziyara shi da dokta. Na ce to bari ba shi dama ya ɗan ce wani abu dan ku ɗan ji abubuwan mamaki daga bakinsa. Malam Muktar, ka ɗan ba mu labari akan Faransa a taƙaice.
To jama'a, assalamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam, muna godiya wannan karɓe da aka mumu. Haka ne, mun shigo ƙasar Najeriya kuma mun zo mu ziyarci 'yan uwa da amina arziki da kuma wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Allah, wannan taro da muke yi, Allah ka sa mu haɗu gidan aljanna tare da mu da su malam da kuma duka mutane 'yan uwa Ahlus sunna. Allah ya kare mu da dukkan tashin hankali. Amin, amin.
Na'am. To akramakallah, a taƙaice dai, tunda dai malam ya ce in yi magana, ai ba zan kiya ba. Amma gaskiya ban kai inda zan yi magana nan ba. Na'am, to gaskiya tsarin musulunci yanzu alhamdulillahi a ƙasar Europe, musamman a ƙasar Faransa, alhamdulillahi ana samun ci gaba sosai. Shi kuma wannan ci gaba sosai ne da ake samu da gudunmuwa ta su shugabanninmu kuma malamanmu, su Malam Abdallah da kuma duka sauran 'yan uwa wayanda suke karatu, musamman yanzu da ke da wangaɗin midiya da ake yaɗa shi ko'ina. To ya zamanto alhamdulillah mu yanzu kama a ƙasar Faransa da yake wani data, wani connection, duka wannan an fice shi a ko'ina akwai. To alhamdulillah sai ya zamanto matasa suna amfani da wannan kuma suna bibiyar duk abin da ake. Yanzu haka Allah kaɗai ya san mutanen da ke Faransa waɗanda suke bibiyar wanga. Kuma sun yi ko yanzu da na ce musu zan shigo Kano, sun ka ce dan Allah dan Annabi ka je ka gani cikin ajandan malam a samu mu koda kwana 2 ya zo Faransa dan ya mu karatu kuma ya ziyarce mu. Kuma insha Allah wannan sako ne da na kawo ma malam. To amma a taƙaice kuma tsarin musulunci gaskiya a Europe yanzu tsari ne wanda alhamdulillah ana samun ci gaba. Irin cikin ci gaba da ake samu guda shine yawanci kun san Turawa yanzu yawancinsu suna auren jinsi, sun ma fasa arme irin namu. To kuma cikin falalar da Allah ya ma musulunci sai ya zamanto to su kuma musulmi su suke iyalai a wurin. To musamman kuma akar makalla da ya suka hudo wata hanya, wadda hanya ita ke taimakon musulunci. Duk wanda ya yaro ƙarami ha akwai wani taimakawa da gudunmuwa da yake da suna gwamnati yake badawa. Wannan abin sai yasa gaskiya musulmi suna iyalai kuma suna iya ƙoƙari. Yanzu ƙoƙarin da ake akwai connection da nan Najeriya da Saudiya da kuma shi ma wajen dokta, tunda an zaka akwai yara da yawa wanda suka tashi daga Turai suna can Egypt wajen dokta yana kula da su da karatunsu, kuma yara ne waɗanda ake nan ana ƙyanƙyashewa a Turai insha Allah. To don kamar yadda zan ce addinin musulunci yana nan yana ci gaba, kamar wancan gaman da malam ya zo ya ziyarce mu, kuma insha Allah zai komo, za mu je mu gwada mashi wuri-wuri. Ɗazu malam ya yi zancen masallaci da muhimmancin limanci. To gaskiya limanci abu ne mai daraja wanda mu yanzu a wajenmu gaskiya an yi tsari yadda duk inda limami yake kuma duk inda masallaci yake babu matsala ta budget, saboda tsari da gare mu menene za a sa mutane ne wanda za su zama permanent member, wanda duk wata za su taimaki masallacin wannan. Kenan duk inda masallaci yake yana da account kenan, kuma mutane za su taimaki kansu ne. To a ciki sai a ware, sai a gani kamar yanzu wannan dokta nawa zai samu in yana aikin gwamnati, to sai a cire daidai wannan kuɗin. Kenan kuɗi ne masu wanga masu nauyi sosai, sai a ce to an ba limami. Kenan shi ma za a riƙa bashi albashi ne, kenan zai samu dama ya tsaya ya nutsu ya ci gaba da wanka inda kuma duka abin da ya shafi tsarin wanga da'awa. To kuma wani abin sai ya zamanto duka tsare-tsaren masallaci da sauransu da menene. To za akwai masallatan ma da cikin kuɗinsu za a ɗauka a yi gini, kuma wannan kuɗaɗen a riƙa sa su cikin account wanda za a riƙa amfanin masallacin da su insha Allah. To haka dai tsare-tsare ke da kuma ci gaba na musulunci. Tsananin da Turawa suke sawa shi kuma yake ba da dama musulmai su samu su wanga. To yanzu kamar misali da yake misali kamar na sallah da ba a dama a yi a waje musamman ga mata, duk inda ke da manyan shaguna a karmakalla inda ake sayar da kaya, da yake ana ba mutum dama ya zo ya kwashi kaya kwashi kaya, sai ya shiga cikin wani dan box ya gwada ya gwada ya gwada ya ga wa'inda ya mishi tukwana ya fito ya wanga. To zo ne yana cikin irin matakai wa'inda mata in lokacin sallah yayi, maimakon lokaci ya fice sai su yi alwala, sai su je su shiga wannan wurin sai su yi sallah su fito insha Allah. To haka muka mu yanzu har mun samu ma wa'inda malamai suka mu fatawa kamar irin haka banɗakuna na guragu masu kyau da yake yawanci ba a shiga kuma za a yi shi babba. To mutane suna zuwa in suka share wurin sai su yi sallah a wurin. To wannan abin da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan kuma sai ya sa a yaushe musulman suna nan suna ta yawa ne. Yanzu misali a ƙasar Faransa musulmai ana zancen kuma ahlus sunna ana zancen miliyan 6 zuwa miliyan 8 insha Allah.
Kuma wuri ne wanda ko ina akwai masallaci. Akwai masallacin da nake kama masa ɗawainiya wanda ake ce mashi Masjid Aisha. To shi kuma wannan masallacin yana da wani tarihi. Lokacin da za a saye shi, ƙoƙarin da magabatan suka yi wajen hidima wa addini, lokacin nan gida ne, babban gida suka yi niyyar saya. To yana kamar nan da shekara 30 zuwa 40 baya da suka tashi sayan gidan wannan, akar makalla, da suka gama 'yan kuɗinsu, yanzu da suka zo wajen lauya, da aka lissafa aka lissafa, to sai aka ce ai kuma akwai wasu tax tax da za a zuba. Yanzu aka yi lissafi aka ga kuɗinsa ba zai isa ba. To ya aka yi katari, akwai wani lattijo ɗan Morocco wanda a lokacin nan a musulmin da ke unguwa shi kaɗai yake da mota, kuma lokacin nan ana business da cash a Faransa. Yanzu sai ya ga kawai inda ya bar wannan gidan, kafin su je su dawo wani ya saye shi. To a lokacin nan ma akwai wani nasara wanda ya zo zai saye shi, so ne in ya saye shi ya maida shi gidan shi. Yanzu lattijan nan sai ya ce mishi a bashi haƙuri, kuma ya musu dabara, sai ya ce zai huta ya ɗan sha kofi. Akar makalla, yanzu da ya huto motar shi, kamar yanzu na mutum ya huta bakin titi, a ce motar tana da darajar miliyan 10, sai ka ce to wannan motar daga miliyan 3 babu ciniki, kawai abin da wanda ya niyyar saya ya ƙara ya yi. Hakanan ya yi nan da nan, aka rama kalla, aka gama mashi kuɗi. Kuma da ya amshi daidai waɗanda suka isa a sayi masallacin, sauran ma sai ya ce ku bari daga baya zan karɓa. Ya shigo aka haɗa komi. Ƴan uwansa ma ba su sani ba, he bayan sun hutu suka ce ina mota, ya ce masa ai mota ta biya buƙata. To wannan maganar da ya yi ta cewa mota ta biya buƙata, to wannan har yanzu yana cikin abubuwan da gaskiya a Turai din ana zancen amma addini hidima. To wannan lattijan yanzu ya rasu, Allah ya shiga shi, Allah ya bashi aljanna. Kuma kullum ana tuna shi, kullum ana mashi addu'a. Akwai gaskiya 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙari sosai, kuma alhamdulillah musamman ƙasar Najeriya da kuma malamai da suke ƙoƙari, wannan abin yana tasiri. Yanzu yawanci malamai in suka zo, nasaru da kansu za ku gani in malamai sun zo ɗan wangakin da suke yi, 'yan nasiha da sauransu. Mu mun samu nasaru da suka shigo har masallaci suka ce to wai dan Allah wannan taron da ake, wannan bayanin da ake, suna so a riƙa musu translator don su ji me ake faɗi. To yanzu ga wannan wangakin da nake faɗi, kwanaki da su malam Daura suka zo, akwai wani wanda da aka mashi translator ya ji, kuma yanzu da azumi ya zo, to hete yana so ya ga yadda ake sallar tarawih. Zakar makalla, da mutane suka ce ka a bar shi shigo, nasara ne bai musulunta ba. Yanzu da muka yi lissafi sai muka ce to a bari, ya ce yana so ya ga sallah ko ɗaya. Da muka ƙare lisha za a yi nafila sai ya shigo. Yanzu akar makalla yadda aka yi, da aka tashi aka yi sahu, sai ya haka aka yi kabbara, ya ga mutane kowa ya nutsu. Yanzu aka samu kuma aka makalla limami wanda shi ma hadda ta kwanta, ya ja fatiya. Yanzu aka zo da aka kare fatiya, ya ji jama'a sun ce amin. To da yake bai sani ba, yana sahun fa, sai ya juya haka kawai, sai kir, sai juya. Yanzu da ya juya, to an samu yara haka sun ɗan yi dariya dariya, da 'yan agaji na can su ma masu zafin kai sun so su hudda shi, sai chief security ya ce su bar shi. Yanzu kafin a ƙare sallah da yake bai saba yin tsaye ba, ya ja ƙafa ya harba, ya yi menene, ya yi menene, ya ida. To yanzu da aka ida, wai ya zo sai ya tambayi mutane menene ya sa wai in ana sallah mutane bai su gaji, shi kuma ya gaji. Aka ce mashi saboda sun saba ne. Ya ce a saboda sun saba ne. Ya ce ai shi ma kullum zai zo. Yanzu da ya ce kullum zai zo, sai aka ce mashi to ka musulunta mana. Nan kai tsaye aka rama kalla, ya ce ya musulunta. Na'am. To amma haka makalla, tunda na samu wannan damai, kuma akwai wani yauni wanda radda Allah ya kawo ka shi kesi ne za a yi na musamman. Muna da wata matsala guda a Turai. Shi menene matsalar da gare mu a Turai? Yawanci iyaye da dattijawa da suke Turai, wanda har suka ayayyawa a Turai, 'ya'yansu suka girma, to musamman 'ya'yansu 'yan mata, ana samun matsala waɗanda kuma tarbiyyar Turai ta shiga kansu, ido ya bushe, to suna nan basu da aure a karmakalla. To kuma yanzu irin haka ɗalibai 'yan Najeriya da 'yan Nijar da 'yan Ghana in suka zo, suna zauwa za a yi rububinsu, sai ka ga lattijuwa daga tashi labari ga wannan matashi ya zo karatu, kawai sai ta ce to duk ɗawainiyar shi ta ɗauke. Ita kuma tana fata ne dan da Allah ya sa dokta ka da karatu ka ginu, cikin 'ya'yanta ya ka samu guda ka aura.
To yanzu aka makalla wa'annan sai suka kawo ƙaransu, suka ce to su ba su gane ba menene yasa a koda yaushe kuma matashi in ya ginu, yanzu shi kuma dama in ya ginu ya kama gidan shi, in aka kwambi in ya ɓace, radda ya zo sai ya zo ya sallama ya ce, "Anti, ina da magana." Yanzu in ta ce to, sai ya ce to gaskiya yanzu dai ya yi magana da su baba da su wane ne, akwai yarinya da ya samu a unguwa kaza a Kano, amma an kai sadaki. To sai ka ji anti ta ce, "To Allah ya sanya alheri, amma kuma gasuwanci gasuwanci." To za ka makalla matasan na aka tambaye su, to wai menene yasa ba kwa auren su wa'innan 'yan matan? Su kuma suka ce to gaskiya wannan muke da suna abin da yasa ba sa auren su saboda kallon ƙauyawa suke musu, saboda su sun tashi a Turai, wasu amma a hesa a nan kenan, in za su yi duk abin da za su yi pronunciation din shi za su yi shi ne sak, in Faransanci za su yi, in Jamusanci za su yi da sauransu. Shi kuma ne ya ce a to ya zo daga Najeriya, turancin shi ba irin na English broke wanga ne. To yanzu akwai tsari da muka yi wanda su iyayen za su zo da kuma su 'yan samarin da kuma har su 'yan matan a karmakalla. To wannan kuma uwaye mata za su yi shi, suka ce suna jira da malam ya zo, sai a zo a ɗan tattamna, a ɗan tattamna. In ya zo sai su ji kuma fatawar da Allah zai ba, fatawar da malam zai ba su da kuma shawarwari da za mu wanga. To amma alhamdulillah, na'am.
Bayan Faransa.
Na'am.
Bayan ƙasar Faransa.
Na'am.
Da wace ƙasa da wace ƙasa ne za ka yi mutane albishir ce akwai addini, kamar da wace ƙasa kuke iya shiga?
To alhamdulillahi, akarmakalla yanzu bayan Faransa akwai ƙasar Brussels inda Abu Islam yake.
Na?
Inda Abu Islam yake, ƙasar Belgium.
Belgium, na.
Ƙasar Belgium ma tana da musulmi sosai, su ma dai za su kai kamar miliyan 6. To kuma inda za a ce uwa uba Ingila, yanzu UK akwai wani gari wanda daga London sai shi da ake ce ma Birmingham. To in kuka zo Birmingham akwai unguwar da aka rama kalla yanzu tambaya ma in abinci halal ne ba ta lokaci. Kuma ai yanzu haka aka rama kalla ai kuna da labari da me ake ce mishi, gwamnan London ai musulmi ne.
Eh?
Gwamnan London musulmi ne. Musulmi ne wanda uwayen shi 'yan Pakistan ne, kuma ya ginu a ƙasai. To wannan yana da cikin muhimmancin ilimi. To alhamdulillah sai Allah ya sa kuma yanzu yaran namu dama na fari matsalar da ake samu sai a ba su boko zalla. To yanzu da ya zamanto za su yi bokon kuma su yi addini, to ana nan ana ƙyanƙyashe matasa wanda kuma insha Allahu su malam za su zo ne su ɗan yaɗa sunna, amma kuma matasan nan in sun tashi su kuma su za su zo su kuma su kawo sautin sunna, su zo su kawo tsari iri-iri kamar yadda ake yi nan, za mu tsara shi ta insha Allah. To kuma akar makalla wani ci gaba kuma akwai Spain, akwai Italy duka. Yanzu babban wani ci gaba da ake coci-coci na ƙasashe. To kuma sai Allah ya sa duk cocin da ke Europe aka rama kalla dama an yi ta ne yanda tana kallon alƙibla.
Kuma?
An tsara ta ne ai dama yanda inda shi wannan ɗan wangakin yake hawa ya yi kiristancin shi da ya posta. To yanzu kawai in aka daga an sayi coci kuma an fara sayan su, kawai za a buge kujerun ne a gyara wanga, a gyara wanga, shikenan ta zama masallaci. To da Allah ya sa kuma su yanzu kiristancin ma turawa sun bari. To yanzu da kaɗan kaɗan musulmai suna nan, kamar yadda malam ya ba da misali, wannan ƙoƙari da ake da bi ƙauyuka ƙauyuka, da kuma yanzu nasaru waɗanda suke musulunta, su kuma mata aka kalla nasaru in suka musulunta suna samun wata matsala.
Idan ya ce nasaru yana nufin Kirista, Turawa shine nasaru.
Na'am, yawwa, ya shai, na'am. Na'am. To yanzu misali baturiya in ta musulunta tana samun matsala, he zamanto kuma duka familin ta he su tsane ta. To da mu ana samun wannan matsala kuma he zamanto su ma kuma matasa he su ƙi su ko kuma su ƙi auren su. To amma yanzu alhamdulillah an samu inda suke yadda suna auren nasu kuma ana samun ci gaba. Ana samun ci gaba insha Allah wa akramakalla bisa duka wannan tsare-tsaren. To mun gode.
Godiya a injiniya Muktar, dan da baka gaya musu kai injiniya ne akan me ba.
Na'am.
Ka faɗa.
Na'am, to kamar yadda malam ya ce in yi bayani, to ni na yi karatu na injiniya na harkar me ake ce mishi nukiliya. Na'am. Na'am.
To, na yi harkar duka nukiliya yadda ake dan a yi wuta wannan ta lantarki da kuma irin wadda ake sarrafawa saboda ƙarfin soja.
Gidan
Shi kuma kamar yadda kuka gane a yanzu yana cikin ma abin da ƙasa duk inda tana so ta samu lafiya, to ta samu nukiliya. Wannan kaɗai zai ba ƙasa kwanciyar hankali. In ba haka ba, akwai waɗanda suna iya rana ɗaya su zo su tsige mutum, kuma ai an ga misali iri-iri. To yanzu kuma shi wannan nukiliyan gaskiya abu ne wanda mu muke fata da kaɗan-kaɗan kuma Allah ya samu mu riƙa amfani da shi. Tunda aka makalla da na zo akwai abu guda wanda na ɗan mance shi, shine light off. Amma jiya, tunda jiya na iso, kawai muna bacci can an jima na ji zafi, da na tashi sai na ce ma dokta kaka, ya ce ai ana ruwa babu wuta. To haka nan muka kwana. To yanzu ya zama to kun ga a ƙasashe da yawa, musamman Faransa, ai tana cikin ƙasashen da suka ba sauran ƙasashe ma nukiliya. Yanzu haka duk ƙasar Europe Faransa take ba ta muke da suna wuta da nukiliya. Kuma ita wannan nukiliya a nan kusa ake samunta, inda tafi arha a Nijar ne, nan ake kwasarta, nan ake kwasarta. In dai har mu ci gaba da karatu, in mu sa tsari na ilimi, akar makalla za mu kai inda mu zancen cire wuta ne ma ya kamata a ce babu shi. Shi kuma gaskiya samun wuta in aka ce ko kuma nukiliya ita ce energy. Shi kuma energy yanzu kamar misali da ake cewa kun ga 1 gram in aka ɗauka kenan kilo guda a raba shi 1000 a ɗauki guda. To wannan na nukiliya in za a ƙona shi, zafin da zai yi sai kun samu gawayi kilo kilo har miliyan 1 ya narke har ya zama toka, zafin da zai yi. To wannan 1 gram zai yi shi. To shi ne yasa wani abu ne wanda wata baiwa ce da Allah ya ba ɗan adam a cikin wannan abun. To amma mu da yake ba mu wanga ba, kuma Allah ya ba mu ita ga ta nan a Afirka da Najeriya da Niger da duka sauran ƙasashe, dukiya akwai ta. Yanzu abin da ya mu saura aka rama kalla ilimi da kuma dama da za a ba da, tunda mu yanzu da muka irin wannan karatun in mun zo Afirka ma ai matsala za a samu, saboda babu inda zan yi aiki. Saboda babu inda zan yi aiki. To yanzu kuma alhamdulillah a can kin da na yi aiki wajen inda ake harkar wutar lantarki da ake ba duka Europe, kuma daga baya amma ban yi na soja ba. Yanzu kuma daga baya sai na koma, yanzu alhamdulillah ina aikin kaina ne, na buɗe kamfani na insha Allah.
To muna godiya injiniya, Allah ya saka da alkhairi. A ku gan shi da kyau, duk wanda ya sauka a Faransa ya kira shi a waya kawai. Ya san turawan nan, nasarun nan ya san su sosai, kuma suna son sa, suna ta yada musulunci. Allah ya saka muku da alkhairi. Dokta, bari mu baka minti 2, kai ma matashi ne, kaɗan tofa mana wani abu saboda dai ku gaisa da yan uwa, sai mu yi addu'a insha Allah.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان، فضيلة السيد الدكتور العلامة البروفيسور إن شاء الله عبد الله عثمان قدن قيا، muna muku fatan alkhairi, muna maraba da dukkan 'yan uwa. Duk lokacin da muka zo wajen malam muna samun absolute peace and tranquility, saboda malaminmu ne, murabbi ne, kuma masoyinmu ne, yana ƙaunar mu, muna ƙaunarsa. Shi yasa duk lokacin da zai dira Masar ko wata ƙasa sai in ga to ai ni ne minas sabiqun al-awwalun da ya kamata a ce ina. To Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ya faranta masa. Tun lokacin da muke Khartoum, dan lokacin da na fara medical school a Khartoum na fara, shi malam ya jejje mana sosai, ya kai mana ziyara. Tun a lokacin suke gogar da mu, suka nuna mana kishin addininmu da iliminmu na addini, kar mu yadda mu raina Qur'ani. Dukkanin ilimi da nasara da alkhairi yana tare da addinin Allah. In ka riƙe Qur'ani ba za ka taɓa tozarta ba. Man arada ad-dunya fa alayhi bil Qur'an, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil Qur'an, wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil Qur'an. In kana son duniya ka riƙe Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun a lokacin, tun muna first year ya kai mana ziyara, ya mana lecture. Tun kafin nan ma dai muna ta karatu. To wannan ya sa muke ganin cewa ashe addininmu yana buƙatar mu mai da hankali a kansa. Sannan kuma addininmu ya ba mu izinin mu je mu nemi sana'a, Mu karanci ilimi na zamani kamar yadda shi ɗan uwa Injiniya Muktar, ai lokacin da ya tafi ya fara School of Engineering a can, ai ɗan Niger ne, amma da ya je suka ga capacity nsa, sai suka riƙe shi, suka bashi nationality. Yanzu yana da passport ɗin Faransa. Da haka duk ƙasar da zai tafi yanzu shi baƙi ne, amma in ka gan shi bature ne shi ma. To wannan dalilin ya sa sai malamai suke ta ƙarfafa mana gwiwa mu je mu yi karatu. In muka yi karatu, Allah zai haska mu da addininmu. Alhamdulillah, mun zauna a Sudan, kuma bayan mun kammala muka koma Masar. Alhamdulillah, a Masar yanzu kamar yadda malam yake ta guiding ɗinmu, shi ya sa ni sai da na buɗe Islamiyya for medical student a Cairo. Lokacin da na tura masa ya ce, "Shekara nawa ina ta ce muku ku buɗe, sai yanzu?" Na ce, "Tuba nake, akramakallah." To yanzu an buɗe, ɗalibanmu da suke karatun jami'a 'yan mata sun baro islamiyu a nan Afirka, can kuma babu islamiyya tun da Larabawa ne. Sai muka buɗe musu da malamai ƙwararru da suka yi karatu a Azahar, suka yi PhD a wannan fannin. Sai muka ce, "To wannan ɓangaren ku ne, ku zo ku ci gaba da ba da gudunmawa." Ɗalibai suna ta karatu, kuma muna ma welcoming malam. Na san da izinin Allah duk lokacin da malam bayan ya dawo daga Turai, domin Injiniya Muktar tun kafin mu zo ya ce shi fa in ya zo ya ɗana malam cewa lalle lalle malam ya samu ya shiga France a wannan shekarar. So in Allah ya taimake mu malam ya karɓi wannan gayyatar, next abin da za mu buƙata shine ya zo ya yada zango a Alkahira, domin ya zo ya ga gudunmuwa da ɗalibai suke bayarwa da kuma jajircewa da suke yi. A sakan 30 ina so in yi kira ga 'yan uwana matasa. Lalle mu ne backbone na al'umma. Ashabab su ne ru'asa al'umma. A tsaya a dage a yi karatu, a haɗa addinin nan, a riƙe da gaske, a riƙe da gaske. Allah Ubangiji zai kai mu inda ba mu taɓa zato ba, kuma addininmu ba zai wulaƙanta ba. Iliminmu na boko kuma shi ma kar a yi wasa da shi, a dage a haɗa guda biyu, a dage, a dage, da izinin Allah, Allah zai kai mu wani geji nan gaba a rayuwa, national da international, za mu kai duk matakin da muke buƙata. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya albarkaci zurriyarsa. Yan uwana ɗalibai da iyayenmu da yayyinmu a nan wuri, kowa Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Malam, Allah ya faranta maka ƙoƙarin da kake ta yi, Allah Ubangiji ya sa a mizanin kyawawan ayyukanka. Allah ya kula da bayanka, Allah ya biya ma dukkanin bukatunka na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Amin. Na'am, assalamu alaikum. To kamar yadda dokta ya magana, akwai wani misali guda na ga to ya kamata in ba da shi. To gaskiya ni lokacin da na ida karatu a Europe, ko kuma lokacin da na zo Europe da na sauka ƙasar Faransa, to akwai wani lattijo da na fara gamuwa da shi. To lokacin nan yana gani na sai ya ce, "To na san ka fa, ba ka je ofis ba kuma ka ce masa zaka yi sallah." To lokacin nan da ya gaya mini wannan abun ranar Laraba ne. Yanzu da na zo akar makalla aka yi Alhamis, ranar Juma'a, abin da ya riƙa damuna, ga lokacin Juma'a zai zo, ni kuma an ce mini kakka kuskura ka yi sallah. Shi kuma wanda ya ce mini wai sunan ya san wanga ne. Ai akar makalla sai na kasa aiki. Yanzu da na kasa aiki, da lokacin Juma'a yayi sai na tafi Juma'a. Da na zo sai na tambayi, me ake ce mishi, oganmu, na ce mishi ina so zan fita zan tafi Juma'a. Sai tambaya menene Juma'a, sai na ce mishi zan je in yi sallah ne, amma ba zan ɗauki hutu na cin abinci ba, tunda ana ba mutum awa guda don ya je ya ci abinci. Yanzu sai ce mini, to in ka tafi gaskiya mu za mu sallame ka ka bar aiki. To yanzu da ya gaya mini haka nan, kawai sai na ɗan yi addu'o'i na tawakkali ga Ubangiji na tafi. Yanzu cikin ikon Allah na kama hanya ina tafiya, daidai limami yana salamci a karmakalla, wayata ta riƙa ringing, ta riƙa ringing. Yanzu sai bayan ma na dawo ina tafiya hanya sai na ce bari in ɗaga an gani. Yanzu da na ɗaga, to ashe wani kamfani ne wanda na taɓa aika musu CV kina. Wallahi da na ɗaga sai suka ce mini, a kai ne wane wane? Na ce eh. Suka ce ai sun ga CV kina da sauransu da wane ne. Nan ne na aiki bisa harkar inda ake yin wutar lantarki da take ba duka Europe. Kawai suka ce, to da Allah muna son ganin ka. Sai na ce musu, to yanzu na sauko daga Juma'a, to dama na fara wani aiki amma an sallame ni zani gida. Sai kai katari ogansu yana cikin Paris, ni kuma hanya ta ce. Yanzu da za su ce mu gamu da su mu yi interview sati mai zuwa. Sai ce to Allah ya sa ma yana nan. Kawai sai muka yi magama da shi.
Da muka zo muka yi da hira da shi, muka yi komi, kawai sai ya ce ka zo ka fara ranar Tuesday. Wannan Monday ɗin kaɗai na samu gida na wanka, kuma biyan da komi da na samu ya fi wannan. Cikin misalin ni da na zo ofis ranar Tuesday, ina shigowa ofis aka kawo mini kwamfuta, aka kawo mini menene. To abinda wannan da ban sani ba, aka rama kalla da yake su sun san muhimmancin ilimi, kawai sai aka kawo mini key na mota sabuwa. Ni yanzu da suka bani ma he nake ce mata, to wannan fa? Ta bani guda biyu, ta ce guda ka ajiye gida, guda kuma ka riƙa aiki da shi saboda in yawon. In sai aka nuna min aka ce waccan motar ka ce. Na ce ta na ma Allah godiya, kuma na tuna na ce ai a Afirka ba a haka. To yanzu kuma lokacin da na yi sign ɗin duka abubuwan da ya kamata, ni da ma na zancen albashin ban tsaya ba, na yi wani bincike. Yanzu dokta, ban sani ko na taɓa gaya ma ba, yanzu wata ɗaya da aka yi, aka yi wata 2, aka yi wata 3, sai na ga wani transfer ya shigo cikin account ɗina, aka rama kalla. Na duba, na duba, sai na kiransa na ce ai sun yi kuskure sun zubo mun kuɗi. Ta ce ai haka ne, lissafin ne baka gane ba. Na ce wani lissafi? A lokacin nan ne ma ashe a takardun da suka bani duka an rubuta irin abubuwan da wanda ga salary kuma ga abubuwan da za a riƙa baka duk wata 3. Ni a lokacin nan ne ma, karam kalla, na ga wannan wurin, tunda ni da ma na ga salary na yi gaba. To wannan gaskiya abu ne wanda duk inda kuka je ka ku yi wasa da addini, tunda shi wannan rizq, arziki, Ubangiji yake bada. Babu wani wanda zai riƙe wani abu na samun ka ka wanga, kuma ba kan wani ya hana ka yin sallah. Insha Allah, to haka.
To, yan uwa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma irin wannan saboda rayuwa zai iya yiwa wani tafiya ta kama shi ya je wannan ƙasar. To kana da ɗan uwa, kana da mai masauki. Kuma kamar yadda na nuna muku shi, na muku bayani, wallahi in dai yaɗa addini ne da da'awa a can, su ne a gaba, su suke. Kuma ku duba yadda Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su dama daidai gwargwado. Suna cikin takura, suna cikin matsuwa. Kowa ya san ƙasar Faransa irin abin da take wa addini, amma duk da haka Allah bai ƙyale addini ya mutu ba, yana ta tafiya haka ɗin da ana samun nasara. Muna muku addu'a Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da yaɗa musulunci a ƙasar Turai ɗin nan. Malamai da suke nan, jama'a, ba su daman da za su je su kai kalmar la ilaha illallah can. Ta dalilin waɗannan 'yan uwan fa shine yanzu kake gani malami zai tashi daga nan ya je isar da kalmar la ilaha illallah. Za ka iya zuwa kowace ƙasa da ka sani yanzu a duniya, ka je a kai ka cikin Muslim community, kai musu wa'azi, ka faɗi la ilaha illallah, kai hudubar juma'a, duk ta dalilin su. To inda ba su je can ɗin ba, ya za a iya samun shiga? Ba za a iya samun shiga ba. Malam gashi, malam, 'yan mata Turawa suna ta musulunta, suna buƙatar musulmi. Ka turo mana sunan ka sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, Allah saka alkhairi.